Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai, 'yan uwana Nijeriya, barkanmu da warhaka. Kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya, Nijeriya manya da ƙanana, mata da maza, kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kai, amma yau akwai wani labari na ji, 'yan uwana Nijeriya, abun mamaki ne. Akwai wani jiya muna hira da shi, ni dai ban sani ba shi ɗan tarayya ne, ɗan tarayya ne. Ni ma ban sani da haka ba, ashe shi ma kare daga karnuka na turawa guda. Ni ban da labari, muna hira, sai ni nake wa shugabannin namu na ƙasa na Niger, sai suka sata mai wanda arziki na ƙasa suka sata, suka haɗa kai da turawa suna ci arzikin ƙasa, sun bari wa Nigerian a cikin talauci da yunwa. Nigerian suna fama da talauci da yunwa, sai su tai ƙasashe waje daga Algeria zuwa Libya, daga nan suna ta aiki, suna ta sha wahala. Nake musu wallahi shugabannin namu nan, 'yan tarayya nan ba su da adalci. Kawai ya kama ni da faɗa, wai cewa wai babu parti a cikin ƙasar Niger wanda ya yi wa tarayya da gaskiya, wai wane ne, wane ne. Ni dai kuma yau shekara na kusan 27 ne, amma gaskiya fi sabilillah ban taɓa gani parti makaryace kamar tarayya, kuma ban taɓa gani parti ɓarawo ne kamar tarayya, kuma ban taɓa gani parti ya zamo ga bature kare banda parti na tarayya. Ashe shi daga nan dai muka ce gashi, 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 sai dai ba mu shiryu ba ni da shi, sai muka faɗa da katkat, wasu mutane sun zo suka raba mu. A ciki wanda suka raba mu, a cikin su ma akwai wani ɗan parti tarayya, shi ma dai ya zo da wani hoshi ce min in ba parti tarayya ba, yau wai zaman na Niger ba haka ba, ba mu samu kwanciyar hankali, wai menene, menene. To kuma ni na nuna musu, nake musu a ina ne yanzu zaman wanga zaman lafiya, nake musu kuma ina ne yake yanzu rashin tashi hankali. Kuna ji ko, 'yan Nigerian? Na nuna musu duk abubuwa da suka yi parti na tarayya. Diba, ku kula ki duk wurare na zinari wanda suna cikin ƙasar na Niger, partin tarayya suka haɗa kai da turawa suka saida musu. Ba ma wasu da yawa ma, daga Bazoum zuwa Muhammad Yusuf. Na farko shine Muhammad Yusuf ya saida wa turawa. Kuma wane ne abokin shawara nashi? Bazoum ne, shine abokin shawara nashi. Suka haɗa kai suka sata wanga kuɗin duka, suka tattaro suka tura shi France. Duk wanga wuraren suka saida wa turawa, kuma kuɗin suka tura wa France. Kaga wani rashin hankali da suka yi a nan. Wai su suka saida wa bature, bature da ya ba su kuɗin, hallo kuɗin suka tura shi France. Ɗaya ko na biyu, wurare na mai, essence, wanga petrol wanda muka Allah ya ba mu a cikin ƙasa namu na Niger, wanda Baba Tanja, Allah ya yi mishi gafara, Allah ya ji kanshi, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma. Baba Tanja ya tashi, yana da tausayi na ƙasan shi, yana da kishi na ƙasan shi, ya tashi cewa insha Allah in Allah ya yi zai fidda wa mai, Nigeria za su more, insha Allah zai gyara wa ƙasa ko. Da ya tashi kawai, kaga ya fidda mai ya gyara ƙasa, da ya fara gyaran ƙasa kawai karnuka da turawa suka haɗa kai aka yi mishi kudeta aka fidda shi aka mulki, sai su suka hau sun ɗora wani kare. To shi ka wanga karen ya yi shekara 10. Hallo wanga ya safka aka ɗora wani kare, sai Baba Tanja ya yi tension, tension nashi ya tashi, daga nan ya kashe shi. To Allah ya ji kanshi, Allah ya yi mishi gafara, Allah ya haɗa mishi tare da mala'ikun rahama. Kun gane ko? Wanga mai da Baba Tanja ya fidda shi, sai aka saida wa bature. Yanzu a haka turawa suna more da ƙasa na Niger. To mu talakawa Nigerian muna fama da wahala da talauci da yunwa, sai dai mu je wani ƙasashe waje. To daga nan da na yi mushi bayani dalla dalla da suka gane, sai wanga mutumin sai ya zo ya rungume ni, ya ce min, "Kai abokina, da Allah kai mini gafara, kai wane, da Allah ka yafe ni, gaskiya ni ba fahimce haka ba, wallahi gaskiya parti tarayya nan gaskiya ba shi da adalci." Sai yana da wani abun ga nasu, drapeau nasu da wai ya yi kamar rawani ne, sai ya fidda ya ƙone. Daga nan sai muka rabu.
Inda sun kasa gaba. Sun san da Faranshi ba ta iya kariyar lahiyarmu. Mu da kanmu, mu ne ka tashi mu kare lahiyar kanmu da kanmu. Yau Afirka ta kai inda sun gane duka Ƙasashen Turawa sun haɗa kai saboda su cuci Afirka. Wai ba Nijar ba kawai, duka ƙasashen Afirka ne suke son su cuta. Saboda haka nan ne, 'yan uwana maza da mata, yau mun gane a cikin Nijar rashin gaskiya ta yi yawa. Ɓarayu da macuta su ne annan suna yawo suna barazana. Masu faɗin gaskiya da masu bin gaskiya su ne anka kai kaso. Masu laihi suna waje, wa'anda ba su da laihi shi a kaso. Saboda haka nan ne yau ƙasarmu ta taɓarɓare. Babu kwanciyar hankali, an raba kanun mutane saboda a samu a cuce su. Tunda an mutane sun ka haɗa kansu, wani ai ba shi iya tuba, ai sai ka ɗaga hamatarka a jiwarinta. To an mutane sun ka haɗa kansu sun ka zama tsintsiya maɗarminki guda, to wallahi babu wanda ya iya musu wata cuta. Saboda hakan ne muke kira kowa ya gane yau cutar da ake yi cikin Nijar ta isa. Ya kamata mu kama juna, mu tashi tsaye, mu yi yaƙin wanga ta'addanci. Tunda ba haraka siyasa ba ce, ba haraka jiha ba ce, haraka ƙasa ce. An mun kai sake-sake, wallahi ƙasa ga kubce mana za mu ta yi. Kowa ya sani, Faranshi an ba mu nan, an ba da mu ba, ba ta rayuwa. Duk ƙoƙarin da suke yi don su so su zo su saci arzikinmu ne. Ai kowa ya gane yau. Ba su zo ba yaƙin 'yan ta'adda, sun zo sata ne.
Barayi! Barayi! Barayi!
'Yan uwana 'yan Nijar, yau wadda ƙasarmu ta taɓarɓare, ya kamata mu kama juna. Saboda haka nan ne wa'anga ƙungiyoyi da sun ka wagga muhawara suna muku godiya.